Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Dogon zama a cikin aji ba shine yake nuna cewa kin wadata da ilimi ba. Da a ce kin san ilimin rayuwa, da ɗabi'unki ya yi kama da na mutanen kirki. Amma duk wanda yake ganin mutane a wulaƙance saboda jin wata baiwa da Allah ya masa, to wannan jahili ne.
Ni kika mara?
Zan ƙara miki da ɓarin makauniya kuma har da mahangurɓa. Don na san wannan ilimin baki san shi ba.
Kana gani ta mare ni ko?
Ranke daɗe, wannan ai faɗa ne na cikin gida. Ku duka 'ya'yan Matawalla ne. Ga bai kamata in sa kaina a ciki. Ranke daɗe, me yake shirin yi ne haka?
Zan kira ma'aikata ne su zo su mun waje da ita.
Idan kika haka, ranke daɗe, ai kuma kamar kin tona ma kanki asiri.
Dan me yasa zaka dakatar da ni? Ni ma sai na nuna mata cewa ni babbar 'yar gidan Matawalla ce.
Muddin kika bari wannan marin ya fita waje, kimar ki za ta zube da kuma izzarki.
Kamar wannan tamare ni kuma na ƙyale, wallahi sai na ɗau mataki.
Kina iya ɗaukar mataki. Kuma idan za ki ɗauki matakin, ki yi ƙoƙari ki goge marin da kika yi mata.
Ban gane na goge marin da na yi mata ba.
Ni da Jamila ba mu gani ba, za mu nuna ba mu san komai ba. Amma ban sani ba ko Umar Hashim zai iya goyon bayan ki idan an tashi muku shari'a.
Fitan min daga ofis.
Ba zan fita ba. Yadda kike takama ke ɗiyar Matawalla ce, ni ma haka nake takama.
Ka ce mata ta fitan min daga ofis.
Hajara. Ki haƙuri ki ɗan jira mu a waje.
Zan jira a waje kuma dole zan gana da ma'aikata kamar yadda na buƙata.
Izza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ina son magana da ke.
Ka sa yarinya ta mare ni, to ni ma zan mari zuciyarka. Ka fitar min daga ofis, bana buƙatar ka.
San ban san haka yake ba. Ban ɗauka ke ma kina da zafin rai kamar ta ba. Shi haƙuri ta fannin kowace irin cuta ɗaukaka yake ƙara mutum.
Gaskiya ne, amma me yasa idan muna jin yunwa ko kishirwa muke kasa haƙura sai mun ci ko sai mun sha?
To duk wayannan abubuwan da kike lissafo Ba sa babin da za a yi haƙura da su. Asali ma idan kika jinkirta su, to za su iya illata ki.
Wannan shine amsa abin da ka fahimta daga gare ni na cewa ina da zafin rai. Kai ma kuma idan ka ci gaba da haƙuri da rashin kunyar da take maka, illa za ta yi maka nan ba da jimawa ba. Saboda na fahimci wani abu ɗazu a cikin maganar ku kai da baɗa yaji.
MD, ina buƙatar a barin ni kaɗai. Ke kuma idan na ji labarin an mare ni, to ke ce kuma kin san abin da zai biyo baya.
Ranka ya daɗe, ka shigar min gaisuwa da jinjina gurin ɗiyar Matawalli wacce ba ta barin ko ta kwana.
Ke, ki fita idona na gaya miki.
Yallaɓai, kai ma fa na san ka ji daɗin malam nan. Ina kallon ka fa kana murmushi. Shi ni ma gimtsewa ne. Allah ya ƙara gautsin hannu ta yadda nan gaba idan kika ƙara sai mun ga shati. Ranka daɗe, kai haƙuri, amma fa yau an faranta min rai.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Kai, wannan duniya da sauran hisabi take. Da na sani ma ban dakatar da ita ba. Na bari ta kira security in ga yadda za a kwashe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da warhaka, ranka ya daɗe.
Sakatariya, ina gajiya?
Kai bako ne kuma yana son magana da kai na waje.
Ok, ki masa shi.
Ya dacewa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Ya kamata ki huce haka kuma ki ɗauka duk abubuwan da suka faru kamar ba su faru ba.
Har yanzu kunya kama ni take yi idan na tuna abin da ta yi ma baƙonka. Don wulaƙanci da rashin sanin mutuncin mutum, ta ce ya bar mata jikin motarta. Bayan kuma ya bar mata jikin motarta, ta je ta mari mai gadi saboda ya jinkirta bai buɗe mata ƙofa da wuri ba. Ni kuma saboda na zo zan gyara kuskurenta, ta mare ni. Inda ban rama ba, gaba kai za ta mara idan ka ki sanya mata hannu a cikin wannan tsarin ɗazu da na ji kuna faɗa. Kuma ko babu komai yanzu dai na san na rage farashin girman kanta. Ko kuma kana ganin abin da ne har yanzu ni ba akan daidai nake ba?
Kin gamsar da ni kuma na fahimce ki. Amma in dai dan ki sauke girman kanta ne, to kin yi daidai. To amma gaskiya ina tsoron abin da zai je ya biyo baya ne.
Tsoro ne kawai zai cika zuciyarta. Wannan shine kawai abin da zai biyo baya. Sai dai kuma amma na san za ta ci alwashi iri-iri. Sai dai kuma bakin alƙalami ya riga ya bushe. Daga gobe zuwa jibi zan fara aiki a cikin wannan ma'aikata. Kuma wannan taron ba zan fasa ba, a yau ɗin nan sai na yi shi.
A'a, ki haƙuri ki dakatar da shi.
Me yasa?
Tunda hakan yana neman ya haifar da husuma, barin sa shi ya kamata kawai.
Muddin ban yi wannan taron ba, to ban nuna mata cewa ita ba komai ba ce.
To ai ko iya haka ma kin nuna mata. Sai dai abin da nake so ki sani shine in dai kika ce sai kin yi wannan taron, to laifin zai iya zama naki. Don haka ki haƙura ki koma gida. Ki zo zan mayar da ke. Mu je.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk Kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Zo mu tafi.
Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa,
Ni fa idan ka ga na bar wannan ma'aikatar, sai dai idan lokacin tashi ne.
Wai me yake damun ki ne wai? Eh?
Yalla bai, ka bar ta mana.
Akan me zaka ce in ƙyale ta? Mu ba so muke dan magautan mu sun da ke mu a ce sai mun rama ba. So muke su gane gaskiyar mu ta hanyar kwaikwayon hakurin da Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya fi kowa daraja kuma ya fi kowa isa a gurin Ubangiji. Amma ko so ɗaya bai taɓa rama cuta ba. Inda a ce zai ce Allah ya halakar da duniya, a nan take Ubangiji zai amsa masa. Amma da mutanen Ta'ifa suka jefe shi, mala'iku suka zo don su halakar da su, cewa ya Allah kai musu afuwa saboda ba san ni annabinka ba ne. Haka ya kamata mu kwaikwaya in dai mu masoyansa ne.
Tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa.
Da kace ɗazu na batta, ka san abin da zuwan nata ya haifar? Shine zama kake cewa in batta?
Ki haƙuri, ki bi shi kuje. Ba don saboda komai ba, saboda idan ba kya nan.
Na fasa taron, amma ba zan tafi yanzu ba, ki yi haƙuri.
Tilas rai ya yi sosuwa.
Sauƙi da sauƙaƙawa na ɗaya daga cikin taken da ake yi wa shahararriyar cibiyar nan ta Alfuad Islamic Research Health Center, cibiyar da ta ƙware take da ƙwararru akan binciken magunguna irin na addinin Islama. Wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Health Center tana magunguna daban-daban wanda suka hada da na ciwon sanyi, sanyin mara, sanyi mai feso da ƙuraje gaban mutum, sanyi mai zubar da farin ruwa, sanyi mai saka kankancewar gaban ɗa namiji, sanyi mai saka ɗaukewar sha'awa, sanyi mai saka ciwon mara a lokacin al'ada. Ba nan wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Health Center ta tsaya ba, suna ba da maganin basir, yawan ciwon baya, rashin kuzari yayin saduwa da iyali, yawan fitar iska ko kullewar ciki, yawan tashin zuciya ko kuma yawan rama. Ina masu ciwon siga da ma hawan jini, kuma za ku iya shigowa a wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Health Center. Karancin gani da kuma rashin haihuwa, matsalar istibna'i wato wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace, wanda hakan yakan kai ga matsala ta rashin samun haihuwa, matsalar ciwon koda, ciwon anta suna ɗaya daga cikin ayyukan da wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Center take ribawa. Sannan kuma cibiyar take da wakilai a manyan birane da ke arewacin Najeriya kamar Maiduguri birnin Shehu da Kaduna birnin gwamna. Wannan shahararriyar cibiya take da babban ofishinta a cikin garin Kano, Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke nan cikin Kanon Dabo. Ina al'umman Nijar da kewaye, wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Health Center ta shigo a cikin jamhuriyar Nijar, inda take da babban ofishinta a babban birnin jamhuriyar Nijar wato Niamey, inda za ta ringa aika wa dukkanin al'ummar da ke faɗin ƙasar Nijar magunguna a duk inda suke a cikin jamhuriyar Nijar. Cibiyar mun kawo mata domin kula da lafiyar 'ya'ya mata.
If one person oppresses the other in the society, is that oppressed person in a position to take law into his hands? Look, do not limit your thinking to this.
So you assigned someone else to kill him in order to satisfy your political ambition.
I assign nobody to kill anybody.
I heard that the police identified Jamal. They traced him to Malam Kalamu's house.
He had killed our father Malam Kallamu and ran away.
I mean, but why would he do that?
There is nothing confusing about it. Why will Malam's son make such a claim?
And we were able to find the empty shells of the bullet fired.
Do you think I can sacrifice my paradise for this life?
Look, take your money.
I'm a danger, I'm a danger, I'm a danger. I'm a killing with guns, now the war begun. Now I'm not stopping till I kill them all. I'm like
No one can challenge my decision.
This is politics.
Whenever we set a target, we never miss.
Do you know whether this is the last chance for me to see her?
No, sir. We couldn't find any evidence.
That would be recklessness.
Avenger.
Avenger?
That was the inscription on our father's wall.
He is an avenger.
How can it be possible?
It's possible. God has exposed you.
I am going to kill you now. You are no more.
This watermelon is palatable.
We must exercise our power.
We are used to killing more powerful people than you. Powerless.
No level of security surrounding my target can scare me away.
That notwithstanding.
Za a fara nuna Avenger a Film House Cinema da Platinum Cinema daga ranar 12 ga watan 11 shekara ta 2021.
Me san da ni haka? Idan abincin yake?
Yana cikin.
Gashi a cikin mu.
Abinci ya yi daɗi.
Amma dan Allah waye ya girkin nan?
Annur.
Yaushe kuma ka samu ƙato mai girki a gidana?
Annur Vegetable Oil na kamfanin Annur Limited nake nufi. Shine sabon man girkin da ake yayi.
Tabbas, dama an ce annurin fuska kaurin hanji.
Annur Vegetable Oil yana ɗauke da sinadarin vitamin A da E, sannan kuma baya ƙara kitse a jiki.
Ana samun Annur Vegetable Oil da manja a mazubai manya da ƙanana domin sauƙaƙawa masu buƙata. Annur Vegetable Oil. Ga ɗanɗano ga ƙara lafiya.
Mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Taken cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine. Kashful Alil ta shirya tsaf domin kawo ƙarshen cututtukan da suka shafi al'umma da izinin Allah. Kamar cutar sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki da ƙurajen gaba tare da fitan ruwa a gaba. Sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa da ƙanƙantar gaba. Rikicewar al'ada tare da ciwon mara da ke damun maza da mata. Aikata istimna'i, biya wa kai buƙata, yana haifar da mutuwar gaba, rashin haihuwa da matsaloli masu yawan gaske. Ku garzayo cibiyar Kashful Alil, za ku warke da izinin Allah. Dubban al'umma sun karɓa kuma sun yaba da ƙarfin aikin magani. Kamar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes ko kuma chlamydia da sanyi mai hana haihuwa. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali, quick ejaculation. Al'umma daga sassa daban-daban suna yabawa aikin cibiyar Kashful Alil. Ina masu fama da cutar hawan jini da matsalar diabetic, ciwon siga, matsalar ciwon koda da ciwon hanta. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna a ko ina kake a faɗin duniya za su tura maka magani har zuwa inda kake. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Alil ta ƙware wajen haɗa magani cikin ilimi da bincike tare da nazari a kai. Za ku iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ku yi kira kai tsaye. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukar wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same su a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarbawa, saman bene mai jan ƙofa, shago mai lamba
Yau Alhaji, sannu ku da zuwa. Ga shagon mu can.
Baba, ba nan ba ne, nan. Baba, nan. Baba, nan za mu je.
Me gobe muke nema. Shagon mu ga can a can, Alhaji. Duk kasuwan nan ba shagon da yake da atamfofi da shaddoji irin namu, ga can ka ga can.
Baba, baba, me gobe.
Yarinya namu za ga namu can.
Baba, me Gobir. Eh, me Gobir.
Dan Alhaji, ka ga shagon namu can.
Baba, nan me Gobir.
Ga shagon mu can, Alhaji. Kai, kaga na so in musu walawala, amma su kowa ma ya gane gaskiya yanzu. Ko ina ka zaga sai mai Gobir.
Yawa baba, kaga abin da nake gaya maka? Nan atamfofi ne, nan leshoshi ne, nan material ne na mata. Baba, taɓa ka ji.
Shi ai atamfofin ba ɗaya ba ba.
Ba ɗaya ba. Haka wannan.
Ye?
Baba, mai Gobir.
Da na biyu. Juyo nan ka gani. A Mai Gobir ne kaɗai ake samun cikakkiyar cigambi. Ga gold cigambi, holland cigambi da normal cigambi.
Ai gambiza na ta yi.
A'a baba, ba gambiza ake ce mata ba. Cigambi. Da sallar nan mu je wasai.
Ka ce mu da
Yawwa. Ba Allah ya aiki. Yo aiki ce mu kawai zuwa muke.
Baba, saura ɗaya ban ɗauko ba.
Ya ɗebo. Ita ɗebo.
Baba da Sale can fa.
Na ne su.
Ga su nan, ga su nan.
Ɗebo, ki jido.
Kai, yau na ga nau'in suturu kala-kala a Mai Gobir.
Eh, Mai Gobir Global Services katafaren kanti ne a cike makil da dankara dankaran atamfofi, laces, materials, shaddodi da tsala-tsalan yadukan maza. Sannan mun sauƙaƙa muku farashi. Za ku same mu a kantin Kwari kan titin IBB, muna kallon gidan Zita, ko ku kira 08023393811 ko 08090611526 ko 08093060316 ko 08025449999.
Ke suturar sawa ta maza da ta mata. In dai kana buƙata, taho Mai Gobe.
Kai, yau na ga abin mamaki. Wai dama zan ga wannan ranar? Zan ga irin wannan lokacin?
In dai a duniyan nan ne Jamila, babu abin da ba za ki gani ba. Da alama kina farin ciki ko? Duk da kin saba wa gaskiya. Da kuma abin da ya kamata na daidai ne, kamata ya a ce ki yi kuka.
Kuka kuma? Ana cikin wannan bikin? Tanimu, me zai sa ni in yi kuka?
Jamila, abin da kika yi kuskure ne. Ta yaya dan PA ta yi miki daɗin baki za ki ɓoye gaskiyar abin da kika sani na cutar da ta yi? An gaya mu ki rage yawan fayil ɗin da kika binciko na laifukanta.
Haka ne, na rage, amma na yi haka ne domin in rufa mata asiri. Kuma idan na bayyana duka fayil ɗin, korarta za a yi. Sannan ta faɗa min akwai waɗanda take ciyarwa. Ka ga yin hakan ai taimako ne ko?
Jamila, wannan magana ta ki kuskure ce. Ciyar da mutane da haram ba zai taɓa zama hujja cikin addinin Musulunci ba. Idan kana son Allah ya karɓi ciyarwarka, to ya zame maka wajibi ka nemo daga halal ɗinka ne, kuma ka dinga ciyarwa ta inda ya dace.
To gaskiya na yi kuskure, amma Allah ya sa ta sanadiyar haka PA ta shigo.
PA ba za ta taɓa shiryuwa ba.
Amma kuma sai nake ganin wannan magana taka kai ma kuskure ne. Kada fa ka manta, shirya ba ta hannun kowa, tana hannun Ubangiji. Dan mutane ba sa son mu, to mu bai kamata mu ji mu ma ba ma san su ba. Wannan ba musulunci ba ne. Ina kuma za ka je? Ka zauna mai magana.
Kai, wallahi Umar, ba zan taɓa yadda ba. Sai na rama wulaƙancin da kuka mun.
Assalamu alaikum.
Ni za a yi wa haka?
Wallahi. To menene yake faruwa? Me ya faru da Hajiya Nafisa? Ko dai ta samu taɓin hankali ne ban sani ba. Oh my God. Ranka ya daɗe, kar ka shiga.
Menene ke faruwa?
Hajiya Nafisa ba ta cikin hayyacinta. Ka bari sai ta sauko sai ka dawo.
To me aka yi mata?
Wallahi ne ma ban sani ba, amma dai akwai matsala saboda na fita na bata ita da Jamila. Yanzu kuma da na dawo sai in same ta tana ɗan ƙaramin hauka.
Wa alaikum salam.
Me yasa zaka ɓata ranka akan wannan ɗan ƙaramin abu?
Ke ce kike ganin haka kamar wata ƙaramin matsala ce.
Ran Umar ya ɓaci, wanda kuma hakan yasa yake ganin cewa kamar abin da ya faru tsakaninki da Hajiya Nafisa laifina ne.
Shi yana bin abubuwa cikin sauƙi ne saboda yana da dogon haƙuri. Mu kuma haƙurinmu gajere ne, duk da cewa yin hakan tawaya ne. Amma kuma gaskiya da jin tsoron Ubangiji ba za ta samu wuce gona da iri ba. Da haka kada ka damu da dukkan fahimtarsa a kanka.
Yau na je na haɗu da mahaifiyarta. Tana cikin wani alhini na ɓatan yaronta. Yanzu kuma idan aka ce wani abu mara kyau ya faru da ɗiyarta, da wa za ta yi kuka?
Ko da yaushe kana son kai abin da ya dace ne, amma sai dai wani lokaci kana manta hali da ɗabi'un mutane. Na fahimci kafiya da tsayawa akan abu a jininsu ne, wanda inda a ce kai ma daga gidan ka fito, za a ce sak irin ku ɗaya.
Me yake nufi da hakan? Wato ni ma kina so ki ce ina da kafiya kenan ko?
Magana gaskiya, kai ma haka kake. Idan ka kafe akan abu, ba ka sauka cikin sauƙi. Shi ne ma abin da ya fara haɗa ka rigima da Hajiya Nafisa. Kai ka kafe akan gaskiya, ita kuma ta kafe akan ƙarya.
Kin yi maganganu guda biyu a cure. Ta yaya gaskiya da jin tsoron Ubangiji za su haɗu da rashin haƙuri? Bacin duk wani rabo na duniya da lahira, Allah ya gaya mana cewa yana tare da masu haƙuri.
Ba fa cewa ne bamu da haƙuri ba, muna da shi, amma sai dai namu gajere ne. Kuma muna gane haka ne ta yadda idan an raina mana wayo sai mu ji mun kasa jurewa. To amma kuma idan za mu yi ramuwa, muna rama iyaka abin da aka yi mana ne. Shi ma ramuwar muna ramawa ne a wurin wa'inda cin fuskarsa a gare mu. To barin haka wulaƙancinsu zai iya kaiwa kan wasu.
Idan na fahimta, ba za mu taɓa rama cuta ko da daga gurin maƙiyanmu ba. Sai dai idan rashin ramuwar zai zamo barazana ga mutuncin wasu.
Lallai ka fahimta. Don haka idan na bar Nafisa da wannan gagarumar cutar ta girman kai, to daga ƙarshe mummunar makoma za ta yi. Hakan yasa zan kawo ƙarshen ta da irin ɗabi'unta. Malam Ali, ka je ka yi aikinka.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba.
Mu kuma za mu mara miki baya ta kowace hanya, 'yan mata.
So za a yi ba.
To yanzu ina so ki fahimtar da ita kuma ki lallaba ta ta yadda za ta yadda na mayar da ita gida yanzu.
Ba dai yanzu ba, ka bari ta ɗan sauko, da kanta za ta neme ka. Saboda na fahimci tana matuƙar ganin girman ka.
Me yasa ake yawan danganta ni da abin da ya shafi gidan Matawalle ne?
Wai Hajara ce ta mari Hajiya Nafisa ko Hajiya Nafisa ce ta mari Hajara?
Malam, ka fa fahimci abin da nake nufi. To menene kuma yake rikitar da kai?
Kin san nawa zan iya biya a buga wannan labarin manyan mujallu da gidan TV? A ce an mari Hajiya Nafisa? Wannan ai abu ne mai kyau wanda zai sa mutane masu girman kai ya sa su duka. Su san cewa girman kai ba abu ba ne mai kyau, ƙarshensa kuma ladama.
Duk da cewa ta mun gargaɗi kada ta ji wannan maganar a ko'ina, amma gashi kai na faɗa maka, Tanimu, don Allah kada ka fitar da maganar nan. Idan ka fitar da ita kwaɓata ce za ta yi ruwa.
Ya ma sunan da ta dinga kiranki da shi?
Menene kuma haka? So kake kai ma ka ɓata min rai?
Ba haka nake nufi ba. Ina son ki ɗau wani darasi a cikin al'amarin. Idan kika yi la'akari a sanda za ku fita, ta ce miki a kuban da ki. Kin san me hakan yake nufi?
Sai ka faɗa.
Ubangiji yana son ya tona ta ne, shi ya sanya ta sa miki suna Aku. Ko ya san cewar Aku magananniya ce, amma sai dai ke taki magana ta isar da saƙon farin ciki ce.
Duk da haka ni bana son wannan suna. Amma fa duk da haka abin ya bani ƙayi.
Wai Aku, ke kuma da kin sani yake ce mata ƙaurin jaka.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Amma kin san yarinyar nan ta rage mana farashin abin da za mu samu.
To kuma banda abinka inda bata zo ba fa, da fa wancan kuɗaɗen ma ba za mu same su ba.
Amma na daɗe fa ban ga yarinya mai basira irin ta ba fa. Tuntuni ma da mun san da haka ma, ai da ita kawai za mu nema ba za mu sa matar shi a cikin sabgar ba.
Inda kake burge ni Iro, idan cin naira gare ka, kai fa har ka bi ni son kuɗi ma.
Su ne mutuncin ɗan adam fa a cikin wannan rayuwar da muke ciki.
Ya na ga kana ta fushi ne haka?
To me zan yi?
Kai haƙuri mana. Dan Allah kai haƙuri, abin da ya wuce ya riga ya wuce kawai. Maganan kuɗin ma ni na daina. Ba za a karɓi kuɗin ban Allah yadda. Yanda ka ce haka za a yi.
To shikenan, zauna, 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 zauna.
Alkhairi wani ba zai Mai so ba.
To alhamdulillah. Shi ne sa ake son mutum. Idan ka ga gaskiya to kai ƙoƙari ka bi ta, ka bar ƙarya. Haka ake son ɗan adam ya kasance. To alhamdulillah kai wannan tunanin Safiya, Allah ya miki albarka. Akwai wani tsohon malamin mu a garin nan, kowa ya san shi. Duk lokacin da ya tashi huɗubar jama'a ce yake halalu ha hisabun wa haramu ha uquba. Wato halal da kike gani shi ake hisabi a lahira ba. Haram uquba ce kawai. Sai wanda Allah ya ƙetare fa. To kina gani idanka da idanka ka ga abin da yake haram. Saboda haka Safiya, muna ganin haram a ce mu ɗauka mu sa a cikin mu.
Gaskiya.
Bayan duk kullum muna cikin muna jin wa'azi irin wa'annan abubuwa. Malamai su faɗa, a faɗa a rediyo, a faɗa a talabijin, a yi mana wa'azi. Sannan kuma muna ganin haram ɗin mu bi ta muna yanzu wai mutane hama wani abu ake cewa wai haram tana gudu ana binta. To so muke so kike mu zama kamar haka.
Allah tun da ka taho gaba ɗaya.
Alhamdulillah. Allah da yanzu kin ga abin da na yi niyya. Abincin gidan nan yau ba zan ci ba, zuwa zan yi irin yadda yara suke zama a teburin mai shayi wajen masu indomi ɗin, ni ma in je a girka mu in ci.
Ya kake maganan wani garau garau ga abinci a cikin gida?
To mu je.
Wato babu abin da za mu ce ga Allah sai godiya. Abin yana matuƙar burge ni yacce mutane suke farin ciki da zagayowar watan haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato hakan lalle ya nuna min cewa garinmu garin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Baka gani ba, duk inda ka zagaya a garin nan sai ka ji ana "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habibullah, assalamu alaika ya Muhammadu bin Abdullahi bin Abduzar sallallahu alaihi wasallam."
Ya zo a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku ladabtar da 'ya'yanku bisa soyayyar abubuwa guda uku. Na farko shine soyayyar manzanmu. Na biyu shine soyayyar ahlul baiti, shine ahalin gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku kuwa shine ya zama wajibi ku koya wa 'ya'yanku karatun Qur'ani, kwa samu tsira.
Salamu alaikum.
Ka fita, ba na son ganin ka, tsohon manaja.
Ranki ya daɗe, ki yi haƙuri, ki sanar da ni me yake faruwa.
Ba na son na ji komai daga bakinka, na ce maka ka fita.
Inda a ce kin sanar da ni abin da yake faruwa, ni kuma da na rantse kafin hawayenki ya bushe, sai na mayar da martanin da zai goge damuwarki.
Wanda ya kasa cika aiki a rabin awa, wai shi ne zai cika aiki kafin hawaye na ya bushe? Kai ka ji wani zancen banza. Ko da na sanar da kai, babu abin da za ka iya yi, tsohon manaja.
Na samar da hanyar da Umar zai sa miki hannu cikin sauƙi, kamar yadda na sanar miki cewa zan samar. Hakan ne ma yasa na zo na faɗa miki, kuma babu makawa wannan tarkon sai ya kama shi.
Idan kuma aka samu akasi fa?
Ki kore ni daga aiki.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Shagon da Shehu Ɗan Ƙwarai Investment ya buɗe wanda nake ta baku labari, babu abin da babu a ciki.
Dama nan shine SDK Textile kake magana?
Ai ko shi ne.
Allahu akbar. Lalle wuri ya kai wuri, wuri ya amsa wuri. Sunana Umar M Sharif.
Sunana Abubakar Bashir Mishadda. Sunana Shamsu Dan Iya.
Muna gabatar muku da sabon shagonmu na Shehu Dan Kwarai Investment, wato SDK Tech.
Muna kan titin IBB Way bayan Sani Abacha Stadium, Kantin Kwari.
Gidan shanu, shago mai lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6, duk namu ne.
Muna da ɓangaren high class.
Muna da ɓangaren exclusive.
Ga ɓangaren mu 'yan Kaniyo. Muna da ɓangaren SDK Fashion da kuma VIP section.
Abin da kuke buƙata akwai a Shehu Ɗan Ƙwarai Investment SDK.
Idan kai mutum ne mai son ganin bidiyoyin technology ko bayanai akan wayoyi, yadda ake na hacking na Facebook da wayansu abubuwan technology, so ina gayyatan ka da ka zo channel na Techie Abba ka yi subscribing ka kuma yi liking na videos. A channel na Techie Abba mun dora bidiyoyi akan yadda za ka yi hacking na Facebook, yadda za ka da Facebook naka in an yi hacking, yadda za ka da Instagram naka da duk wani abubuwan ka da aka yi hacking, ko WhatsApp ne ko ma menene, duka mun dora bidiyoyi akai. Sannan kuma mun dora bidiyoyi akan yadda za ka samu kuɗi online, yadda za ka dawo freelancer, kai ma ka ringa ayyuka da dama irin ayyukan da ka iya ka samu aiki online. Sannan kuma ina bidiyoyi akan wayoyi, ina review na wayoyi da kwamfutoci. Idan an sake sabon waya nakan yi bidiyo akai in gaya maka abubuwan da wayar take zuwa da shi da kuma amfanin waya idan ka saye ta da kuma rashin amfanin waya a gurinka. So ina bidiyo akan kwamfuta da sauransu gaba ɗaya, wayoyi manya irin su tablet, iPad da sauransu. Duka idan suka fita sabo ina ɗora bidiyoyi a cikin YouTube channel na, ina bayani a kansu domin a taya ka zaɓi gurin sayan abubuwan da kake buƙata. Haka kuma yana ɗora bidiyoyin technology saura wanda suka Shafi iPhone da kuma wanda suka shafi Android, duka ina bayani a kansu. Sannan ina video akan cryptocurrency, wanda kun san shine yake trending a kwanakin nan, mutane na samun kuɗi da shi. A cikin wannan YouTube channel din duk zamu nuna maka yadda zaka yi cryptocurrency, yadda zaka yi investing da sauransu. So ka yi ƙoƙari ka je ka danna mana subscribe, ka kuma yi liking na videos namu, ka yi sharing na videos in ka sa yan uwa su yi subscribing, domin a ringa samun bidiyo irin wanda zai kara mutane ilimi, basira da yadda mutane za su samu kuɗi a intanet, yadda za su kula da security wayansu da bankunansu da sauransu.
Tattaka mu je, baby na, a hankali.
Assalamu alaikum masoyanmu masu bibiyan shirye-shiryenmu da waƙoƙinmu. A da farko dai suna na Khalifa SK Wailari. A yau ma muna muku albishir da wannan shahararren sabon bidiyon bikin shahararren jaruman nan wanda kuka fi sani da Lawan Ahmad, wato wanda kuka fi sani da Umar Hashim, sannan kuma da Aisha Najamu wanda kuka fi sani da Hajiya Nafisa. Wato wannan bidiyon bikin da ake ta cece ku sai akan cewa wasu suna maganan cewa a Izzar So ne, wasu suna maganan cewa biki suka yi, aure ne na gaske.
Kai a zagaya, na ce a zagaya, mata ku zagaya, sannan ku girgiza. A zagaya, a zagaya, kai a zagaya, kai a zagaya, Khalifa na zo biki.
To, za mu sakar muku da wannan sahihin bidiyon a YouTube channel ɗinmu mai suna Khalifa SK Wailari ranar Juma'a da ƙarfe 8 na dare insha Allah. Kar ku manta ku danna mana subscribe. Sannan kuma ga masu buƙatar waƙar biki ko group ko wani wannan, za ku iya bibiya ta a lambar waya na kamar haka: 070 6762 8440. Mun gode.
Ƙasa ƙasa da an kira.